Wayyo Duniya kashi na huɗu. To, masha Allahu la quwwata illa billah. A nan suka haɗa ido da ita, a take ji gaban sai ya wani mugun faɗuwa. Wannan wani irin haske take da shi, a zuciyar shi ya faɗa. Kai mom akwai ta da kwashe-kwashe, ya faɗi haka a hankali. A daidai nan Khadija ta gaida shi. Da ƙyar ya amsa, ba don mom da dad da suke falon ba da ba zai amsa ba, saboda yadda yake kyamar 'yan aiki kamar me. A hankali ta ja ƙafarta tana tafiya a hankali, dama haka tafiyarta take, ta wuce zuwa ɗakinta. Idan ba na manta ba, a littafi da ya gabata, wato kashe na uku inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashe na hudun za mu ɗora. Rubutawa Hadiza Idris ta yi, karantawa ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto, wadda kuma sadaukarwar nasa da kuma tukwicin wannan labarin kacokam ya kasance ga Sa'adatu, Hajiya Sa'adatu Kaduna Kedi. Washe gari da sassafe kuwa, ci gaban labarin namu za mu tashi daga nan ɗin. Wato Maman Didat, da fatan kin kasa na zo yanki wajen sauraro, kin bani su ki saurari labarin Khadija mai taken Wayyo Duniya. To ai sauraro lafiya. So wannan takaitacce kenan, sai gaba da labarin namu na littafin Wayyo Duniya kashe na huɗu. Wasu gari da safe Sumal mama ta tashi ta saboda flight ɗinta na ƙarfe 7:30 za ta bi. Da sauri ta kimtsa kayanta, tana gamawa ta kira Hajiya Abida a waya, saboda a ɗakin Alhaji ta kwana tun da yana gari. Da muryar bacci ta ce mata, ba dai har kin gama shirya ba? Ta ce, eh wallahi anti, ni sauri nake saboda bana so na yi missing na flight, akwai program ɗin da za a yi su yau. Hajiya ta tashi ta iso ɗakin tare da cewa, to direba ne zai kai ki ko kuma mutumin ki Aiman? Sumal mama ta ce, gaskiya direba ne ya kamata ya kai ni, bai tashi yanzu ba kuma bai kamata in tashe shi ba. Hajiya ta ɗauki direba tare da kira, ta ɗauki wayar ta kai ta kira direba, ya ce to bari ya goge motar da sauri kan ta fito. Sumal mama ta je ɗakin Khadija bata ganta ba, don haka ta yi tunanin tana aikin gidan ne. Nan ta duba kicin ko tana wanke-wanke ne, bata ganta ba. Can ta duba ɓangaren Hajiya ta ko tana shara, nan ma bata nan. Ta fito tana ina yarinyar nan ta shiga da safe haka, inda ta hango ta a haraba ta zabga uban tagumi. Da sauri ta isa wurin tana, lafiyan ki kuwa Dija, da tagumi da safe haka? Khadija ta jayo a firgice ta gaida ta, ta ce mata, na yi tafiya, ni zan yi tafiya ne, zan je Maiduguri bikin wata friend ɗina inda muka haɗu a school tare da ita. Khadija bata ji daɗi ba sam, ta daure ta ce mata, to Allah ya kai ki lafiya ya dawo da ku lafiya ya tsare, amma za ki sha hanya. Sumal mama ta ce, da jirgi za ni ai, bai kai awa ɗaya ba ma daga nan. Khadija a zuciyarta ta ce, jirgi ma za ta bi, ni da ban taɓa ma ganin kalarsa ba ko a mafarki. Sumal mama ta kashe mata, ta katse mata tunanin da take, ta ce, to Khadija, take care. Ta juya da sauri tana kiran Anti Abida, ta shige ta sanar mata mijinta, ta shiga sanarwa mijinta tafiyan, inda ya fito da kuɗi mai yawa ya bata wai na manne. Khadija dai kawai tana zaune a haraba ne tana tunanin barin zuwa makarantar da ta yi da kuma nema kewar mamanta, san ganin brothers ɗinta da dai tunanin duniyan nan ne, irin halin ko in kula da baban su ke nuna musu. Bata san lokacin ya wuce sosai ba, ga wanke-wanke tana jiranta, ga shara nan, ga mopping da dai sauran ayyuka. Daga sama ta ji muryar Hajiya Abida na kwala mata kira kamar za ta fasa mata dodon kunne. Da gudu ta iso wurin ta, nan Hajiya ta ci gaba da mata masifa. Tun ranar da Khadija tana ganin sa, tun daga ranar kuwa in Khadija ta gan shi take canza hanya, ba ta bari ko haɗuwa su yi saboda nema ma kanta sauƙi. Wannan na ga kamar mun yi bayanin a farko. To shikenan, tun da Sumal mama ta wuce, Khadija ta shiga wani irin hali sam nasu bata zo ɗaya da Hajiya Abida ba, masifar yau daban na gobe daban. Abida in ke sa haka Hajiya Abida masifa ne da ita shine sanyin jiki irin na Khadija, kuma ba su shiri da kuma rashin yin abu idan ba a ce mata ta yi ba. Da zaran Khadija ta zama ta zauna kuwa babu zaman lafiya. Da Khadija za ta zamo mai son aiki sosai, da Hajiya ba za ta taɓa mata faɗa ba, saboda Hajiya tana da tausayi gaskiya sosai, amma akwai ta da masifa, kuma idan kai mata abin da take so to fa ba za ta taɓa yi maka masifa ba. Khadija kuma ba ta da wani, bata saba da aiki a gidansu ba, shi yasa lokacin da ta zo gidan Hajiya aiki ma.
Ba kowane aiki take iya ba, shi yasa ake jin su da Hajiya kullum. Khadija ta lura da masifar da Hajiya take mata a kullum na ta ɗauki alƙawarin koyon aiki da sauri ko don ta zauna lafiya, saboda yarinya ce da ba ta son hayaniya. Tun daga ranar ko take iya ƙoƙarinta, amma ina, faɗan nan yana nan saboda bata iya sauran abubuwa ba har yanzu. A haka dai ta daure ta daure take ɗaukar faɗan Hajiya. Lokacin da Hajiya ta gama shi kenan, inda ta shige ɗaki, wani lokacin ta yi kukanta ta gaji, ko kuma ta ɗauki Ƙur'ani ta yi karatu ko za ta samu sauƙi. Alhamdulillah, Alhaji kam dai babu wani abu, so simple yake. Idan sun haɗu da Khadija, Fulatanci yake mata, ya ta sa ta dariya sosai, yana mata wasa. Ba wai yana jin yaren ba ne sosai, a'a, yana ɗan dai fikin ɗin kaɗan kaɗan ne, duk da mahaifiyarsa ba Fulatana ce usul. Khadija tana aiki da sauri, tana iya ƙoƙarinta yanzu. A halin yanzu komai ya sauya. Hajiya dai da sauƙi sauƙi za mu iya cewa, amma tana da fitinannen wannan yaron nan nata. Yanzu ɗan ayyukan da take ba wani yawa ba ne, wanke-wanken su ne da ba shi da yawa, sai kuma sharan falo da ba wani girma ne sosai da shi ba. Wanki dama ba na kaya take yi ba, wankin kaya daban ne. Haka zalika mamanta ma in a gidansu ne ba yi take yi ba, duk waɗannan ayyukan ɗin ba ta yin su. Inna Kulu kuwa ba ta ƙaunar Khadija sam sam sam, dama ta mata aiki. To a can gidan Hajiya haka Khadija ta ci gaba da fama, a can kuma mamanta haka take ɗan fama, a yayin da kuma ga shegen girma da take, girman da komai da take yi, tana ayyuka sosai. Yanzu an yi mata ƙari, babban falon gidan ma ita take kula da ɗakuna huɗu, duk manya ne, kasancewar Hajiya na da nata falon na daban, sai na su Simra, ga general falo, sannan kuma ga gate house ɗin nan shi ma da falon shi, sai ɓangaren Alhaji. Hajiya ita take kula da wannan da kanta. Tana da tsananin kishi, ba ta bari 'yan aiki su shige ɓangaren mijinta, ita take gyarawa kullum ko da baya gari ma. Hajiya Abida mace sai mai matuƙar son tsafta sosai, shi yasa Khadija take jin jiki, domin kuwa wuri baya datti sai Khadija ta gyara. Ita kuma Khadija gani take mugunta ne, bata san ba haka ba ne. A fannin girki kuma Khadija bata iya abincin zamani ba, to ba yi ake a gidansu ba, ballantana ta iya, ta ya ma suke samun abincin? Shi yasa ma take yawan samun matsala da Hajiya ɓangaren nan ɗin ma. Hajiya ta fi son masu aiki su san komai ne, saboda ba ta son dogon surutu. Masifar ta ba wai na wasa ba ne, shi yasa ma ba ta zuwa aiki saboda yadda yan wurin aikin ke saka ta magana. Zaune take a falonta ita da mijin nan nata, sai Ayman da ya shigo daga baya, suna ta hiran su hankalin su a kwance. Hajiya ta ce su Simra su sun kira ɗazu fa, wai sun kusa dawowa hutu. Ayman ya ce kai, yaran nan akwai son zuwa gida dai wallahi, duk da su dawo su ishi mutane da magana. Alhaji ya ce to ina ruwanka ne, tunda kai ba kai za ka zauna da su ba. Hajiya ta ce a to gane min dai, ni kan mom da mom da kin ce musu su tsaya kawai su yi komai a can ɗin ma zai fi musu, ko da yake na ji kewar Simra. Hajiya ta ce oho, saboda kai ma za ta dawo, saboda Simra ta yi komai naka ta ɗauka, amma Simra kan ai ta ƙi. Aiman ya ce dan ma dai dukansu dai ƙannena ne, wai shi kan ba dawowar su ba dawowar yanzu ba. Hajiya ta ce to shikenan, na kira sa ɗazu, wai sai nan da wata 2. Alhaji ce kuna ta hiran yara, ya na je ba ku yi maganar autana ba ne? Dukansu suka yi dariya. Aiman ya ce idan ta yi hutu ai ma barin ta za mu yi a can kawai a school ɗin ta zauna da masu gadi, tunda rigima take mana a gida idan ta dawo. Ya girgiza kansa yana murmushi ya ce sam Minal bata san ta wuce shagwaɓa ba, amma kullum ƙaruwa abin yake. Baban ya ce ka ji min ikon Allah, to wai ni kan me ruwanka, ina ruwanka ne wai? Ko da kowa da abin da zai yi, kuma kowa da ɓangarensa, kai ma ka yi ka gama naka shagwaɓan. Amma ya ce amma dai bai kai na yarinyar nan ba ko? Hajiya murmushi ta ce ƙyale ƙyale min autata dan Allah, ai kai shagwaɓan da kai ma babu wanda ya. Suka yi dariya dukansu. Ta ce hutun su kam dai da saura. Suna cikin hira Hajiya ta ce to bara ta ɗan yi wa baban Minal farfesun naman rago. Alhaji ya ji daɗi sosai da sosai ko ce na gode sosai maman Minal, Allah ya bar min ke.
Allah sarki. Aiman ya kalle ta ce, "Mama, ni ma zan ci dan Allah." Ta ce, "To idan ka yi zuciya ba sai ka yi aure matar ka ta yi maka ba?" Ya dan so su kansa tare da cewar, "Mom kenan, ke dai baki gajiya da maganar auren nan." Alhaji ya ce, "To zama za mu yi da kai muna kallon ka kenan har ma mu mutu ko?" Aiman ya ji wani irin yanayi ya ce, "Insha Allah zan fito da mata nan ba da daɗewa ba, mom da dad." Sun ji daɗin maganar su sosai, barin ma mominsa inda ta matsu ya yi aure. Aiman da ya faɗi haka ne domin ya kwantar musu da hankali, saboda baya ƙaunar ɓacin ran iyayensa a kansa, amma ba shi da ra'ayin aure yanzu a gaskiya. Asali ma mata ba su gabansa. Hajiya tana isa kicin ta ga Khadija na goge-goge. Ta ɗan ji daɗi ganin this is the first time ɗin da yarinyar nan ta yi aiki kenan ba tare da ta ce mata ta yi ba. Khadija ta gaida Hajiya, ta amsa mata, sannan ta ce to ta fito da kayan miya daga firij ta daka mata. Khadija ta yi fito da shi tana dakawa a hankali. Yanayin da dakan ne ya ɓata ma Hajiya rai, ta ce mata, "Wai ke yaushe zaki koyin abu da sauri ne a rayuwarki? Na fara gajiya da halinki fa, Khadija." Kanta na ƙasa ta ci gaba da aikin na. A haka ta gama, Hajiya ta haɗa farfesu ta ɗeba wa Khadija nata, sannan ta ɗauki nasu ta wuce falo. Farfesun nan duk ya cika, ƙamshin ya cika ko ina. Alhaji ya matsu ya je shi a bakinsa, dukansu suka gansu gama. Sai da suka gama ci, Hajiya ta ce, "To bara in kira 'yar aikin nan ta kwashe kwanukan nan." Take yanayin Aiman ya canza duk, sai kawai ya ji ya ɓata rai ba kaɗan ba. Baya ƙaunar ganin 'yan aiki ko kaɗan. Tun ranar da ta buge shi bai ƙara sa ta ido ba. Haka zalika hakan ya fiye masa daɗi, saboda haka kawai ya ji ya tsani yarinya. Alhaji ne ya ce, "To ko dai 'yar Fulanin nan tana nan ne? Ni na manta da ita a gidan nan wallahi, san ba ta son shiga mutane." Hajiya ta ce, "Allah sarki, sai sun sa ni magana take. Yarinyar ta tana da sanyin jiki sosai, komai nata a hankali take kamar chameleon. Ni kuma ka san ba na son irin hakan ko kaɗan." Aiman ya ce, "To ni kam ki kore ta mana kawai, kowa ya huta, Hajiya." Alhaji ya ce masa, "Akan me za a kore ta? To babu inda za ta je, na faɗa maka ba gidanka ba ne." Yaro kenan da baya ƙaunar mutane a rayuwarsa. Haka Hurera da ta yi aure ma ka bi ka addabi yarinyar nan da yawa, shi yasa ta yi saurin fito da miji saboda ta bar gidan nan ta huta. Dogon tsaki Alhaji ya ja tare da cewar, ba na son irin wannan. Aiman ya shiga ba shi haƙuri. Can Alhaji ya ce, "Dama cewa kai za ka yi kwana 3, to yau kusan sati kenan, don haka ka shirya gobe ka wuce." Aiman bai so ba, ya yi regretting na maganan da ya yi akan yar aikin nan, amma zai yi maganinta. Ya miƙe ci gaba da ba su haƙuri, amma ko kallo ba su ishe shi ba, bai ishe su ba. Da sauri ya wuce ɓangaren sa kar ma ya haɗu da yarinyar nan tun da ya ji momi ta kira ta. Yana shiga ɓangaren sa Khadija ta shigo falo da fara'arta ta gaida Alhaji, ya amsa, inda ya tsokane ta da fullancin nan da ya saba. Hajiya ce ta ce mata, "To ki kwashe plate ɗin nan ki wanke su, kar kuma ki bari in shigo kicin nan na ga na same ki akan plate ƙwaya ɗaya." Khadija ta juya ta wuce kicin tana wanke su a hankali da yadda ta saba. Aminatu dai tana can a rugansu, jira take yi idan wata ya kai ta samu ta je ta karɓo kuɗin aikin Khadija, daga nan ne ta ga yarinyarta da take kewa sosai. Su Abdul suna nan suna karatun su, kuma alhamdulillah suna gane komai sosai. Ibada kam dai sai dai kawai har a gode wa Allah, har gobe suna kai. Maman Yasir ba bata san Khadija na aiki a gidan Alhaji Umar ba har yanzu, kasancewar har yau bata ma samu zuwa gidan ba. Mariya tana nan da halinta, ba ta da niyyar barinsa har yanzu. Alhaji Ismail kuwa ya zamo abin tausayi, kuɗinsa sai cinyewa kawai Mariya take. Washe gari da rana Aiman ya shirya zai tafi, inda ya fito da motarsa ya haura sama wurin babansa ya sallame shi tare da masa fatan Allah ya kiyaye. Sayo baban, "Baba, Dad da Mom, zan tafi." So ya tarar ba Mom ba ta ɗakin. "Na yi tunani tana nan ne, Daddy ya ce ta je kawo mini kunun ayan da ta haɗa min ne." A take sai, "Okay, to bara in bi ta kicin ɗin da sauri sauri nake kar na yi dare." Da sanin sa ya sauko yana, "Mom, Mom," da sauri, "Ina kike ne?" Jin shiru ne yasa ya shige kicin ɗin. Hango bayan mutum ya ta ɗaga daga tsaye tana nan tana yanka albasa, albasan da Mom za ta yi miya da ita. Sanye take da rigar da maman Yasir ta ɗinka musu da su da Suhailat. Atamfa ce irin sufa mai kyau, amma tana da matuƙar kyau matuƙa. Yana ɗaya daga cikin kayan Khadija masu kyau, masu matuƙar kyau da suka saura. Riga da siket ne ya kama ta, saboda haka hips ɗinta gaba ɗaya ya fito. Shigar.
Rigar ɗin ma kama ta sosai, inda ta ɗaura ɗan kwalinta, kuma ɗinkin na zamani ne aka yi musu. Bata san da mutum a wurin ba, ta juyo za ta ɗauko abin da za ta rufe albasan kafin Hajiya ta hauta da faɗa barin da ta yi abin a buɗe. Kawai ta ga mutum a bayanta, nan ne ya sake ƙare mata kallo sosai, ganin yadda ƙirjinta suke cike, ga bayanta masha Allah, tsayinta yayi, fatar jikinta kamar ba 'yar aiki ba. Da sauri Khadija ta juya baya saboda bata manta da wani ɗin da ya mata ba da ya ɓata rai. Ce, "Wai me kike a kicin ɗin nan ne? Duk sai kin gama saka hannu a ƙazantar ki a cikin abubuwa a plate ɗin da mutum zai ci abinci." Tsaki ya ja, mun ma dai da kwashe-kwashe take wallahi. Surutu yake yana kushe Khadija har ya wuce neman uwar tasa. To alhamdulillah, a halin yanzu Khadija ta fara jin daɗin zaman gidan, kasancewar Hajiya ta daina mata faɗa yanzu tunda tana aiki da sauri. Dama abin da Hajiya ke so kenan. Hutun da Alhaji ya ɗauka ya ƙare, yau yake shirin shiryawa domin komawa. Ce ma Hajiya, "Ko dai za ku bi ni Abuja nan ne?" Ta ce, "Eh to, na so hakan ɗin, amma ka san makarantar yarinyar nan ne, babu yanda za a yi na tafi na barta, ba za ta iya kwana ita ɗaya a ɓangaren nan ba, ga Hafsat har yau shiru. Sai dai ka wuce tukunna, Allah ya kiyaye hanya." Ya amsa da amin, sannan ya ɗan yi fakin, ya ɗan yi kissing ɗinta a goshi, ya fito daga ɗaki domin zuwa wurin da ake ajiye motoci. Bayan sati 2 maman Yasir ta yi wa baban Yasir magana akan zuwa gidan Hajiya Abida, tunda ba su je sun ga gida ba har yanzu. Ta ce masa tunda yau ya dawo daga aiki da wuri za su je su gaishe su. Ya ce, "To shikenan, ba damuwa, mun haɗu ma a meeting da ni da shi, na je san headquarter nan namu na Abuja, na ƙara ba shi haƙuri, amma ke kaɗai za ki je tunda shi yana Abuja bai dawo Kaduna ba." "To babu laifi, gashi ma ni ban san gidan ba, sai dai ka yi min kwatance." "To shikenan." Nan take mata kwatancen gida, ta ɗauki mota sai Nanau, inda tana ɗan tafiyan ta kaɗan kaɗan, sai da ta kai wurin babbar masallacin da baban Yasir ya mata kwatance, sannan ta kira Hajiya Abida. Hajiya ta bar wayanta a falon da ke kusa da kicin. Khadija da ke kicin ɗin nan tana aiki ta ji ƙaran waya, da sauri ta ɗauki waya. Ganin maman Yasir a screen ɗin ne ya sa gaban ta faɗuwa. Ta dai ƙarisa ɗakin Hajiya da sauri, ta yi sallama, ta miƙa mata wayar. Kafin ma ta ɗauka ya tsinke. Da fara'a a fuskanta ta kira maman Yasir, ta ɗauka, ta ce mata ga ta unguwarsu, wani side ne gidanta yake. Hajiya ta mata kwatance, bata sha wahala ba ta gane gida. Da ƙyar aka bar ta ta shiga, sai da suka kira Hajiya sannan ta ce su bar ta ta shigo. Hajiya dai tunda ta kai Khadija ko tunda ta kai mata wayar ɗin hankalinta ya kasa kwanciya, addu'a take kar maman Yasir ta ganta, ta san dole ne ta ce ita ce za ta kawo mata lemo da ruwa. Hajiya da kanta ta sauko ƙasa tarban maman Yasir da fara'a a fuskansu. Sun ɗan yi rungumi junansu, sannan Hajiya ta haura can falon da ke sama. Khadija tana rabe tana raɓe tana jin maganar su. Suna haurawa suka zauna a falon Hajiya Abida. Ya tsaru ya tsaruwa, maman Yasir dai ta yaba da kyan gidan nan. Hajiya ta ce mata, "Bara na sa 'yar aikin nan ta kawo mana abinci mana." Maman Yasir ta ce, "A ƙoshe nake, ki bar shi, na taho a ƙoshe nake." Hajiya Abida, kin san ni fa ba baƙuwa ba ce da zan ce da zan yi wani abu, da zan ci har kicin zan je na ɗauko abin da nake so. Hajiya Abida ta ce, "Na san da haka ai, amma dai ni ban ji daɗi ba gaskiya." Maman Yasir ta bata haƙuri, sannan ta buɗe firij da kanta ta kawo mata drinks da ruwa. Suna hira suna ɗan sha. Mama Yasir ta ce, "To ni zan je gida domin ban ce ma mai gidan zan daɗe ba." Hajiya ta fito da turaruka masu tsadan gaske ta bata, da ƙyar Mama Yasir ta karɓa. "Ke dai baki gajiya da kyauta, Hajiya Abida." Nan dai suka shiga sauran ɗakuna, ta yaba da kyansu. Har ta wuce Allah bai bata ikon haɗuwa da Khadija ba. Khadija ta ji daɗin hakan sosai. To Alhaji dai ya dawo gida wukin shi da Aiman a kwanan nan nasu, inda su kuma su Simra da Samra za su dawo daga UAE. Kowa a gidan murna yake yi, barin ma Hajiya da ta yi kewar yaranta sosai, masu ɗebe mata kewa. Mai ɗebe mata kewar su dama Hafsat, sai kuma tana Maiduguri ta ki dawowa. Hajiya ta kira ta har ta gaji, amma Abida ta ce ma Hajiya next week za ta dawo insha Allah, inda ya ƙi ƙarewa next week ɗin na har yau. Aiman ko tun da ya dawo gida bai haɗu da Khadija ba, amma ita ta sha hango shi idan yana buga volleyball ɗin da yake bugawa a gidan. Har yau bata manta da marin da ya mata ba.
Tunda take a rayuwarta babu wanda ya taɓa marinta a kumatunta sai shi. Ana dukanta a school, amma ana general beating kenan, amma bai wuce a hannu ko a baya ba. Duk ranar da hakan ta faru sai dai ta yi ta kuka kamar dukan kamar malamai ne duka suka dake ta. Khadija ba ta son abin da zai taɓa mata jikinta, shi yasa a school ma ake kiranta da azebo, jikinta kamar ba 'yar aiki ba. A zaune suke a dining suna dinner. Hajiya ta tashi ta kira telecom ɗin da ke ɗakin Khadija akan ta zo ta ɗauko musu kunun ayan nan da yake fresh. Khadija ta yi shirin bacci da wani kayan baccinta, kayan baccin su Simra ne da Hajiya ta bata. Wando ne da ya kasance riga da wando har ƙasa, sai kuma rigansa ɗan shimi ne kawai rigar ɗin. Yana matuƙar yi mata kyau idan ta saka. Ta ɗauko hijabinta ta sa ne inda ta wuce, sannan ta shigo kicin ta ɗauko kunun aya. Da sallama ta iso wurin su ta gaida Alhaji, da fara'a ya amsa mata tare da tsokananta yadda ya saba da Fulanci. Dariya ta yi, dimple ɗinta suka fito daidai lokacin da Aiman ya ɗago kalle ta da fuskar shi a haɗe kamar hadari. Ganin yadda dimple ɗinta ya fito ne ya sa ji wani irin yanayi a jikinsa. Yana masifar son mace mai dimple sosai, he just don't know why. Ya tuno da yar aikin gidansu sai da sauri ya watsa mata wani uwar harara. Ɗaga kanta da za ta yi ta gaida shi, ta ga hararan da yake mata, ta ɗauke kanta. A nan ne ta tuno da wani ɗin da ya mata, take ta juya sai ɗakinta. Yau da su Sumra za su dawo, gashi kuma yau ya kama Sunday ne, ranar da su Alhaji za su koma Abuja. Alhaji ya ce ma Aiman ya bari Monday da safe za su wuce, in suka je direct su yi office. Ya ji daɗin hakan saboda yana son su ɗan yi hira da sister ɗinsa, most especially ma Samra ƙanwarsa, ko in ce Samra ƙawarsa. Direban Alhaji ne zai airport ya ɗauko su, kasancewar sai dare suka iso misalin ƙarfe 2. Aiman ya so zuwa ya ɗauko su, amma da ya ji time ɗin nan na flight ɗinsu ya ce ba zai iya zuwa ba. Daddyn su ne yayi yayi da su akan su kwana a can gidansu na Abuja, amma Samra ta ce sam, wurin mominta za ta kwana yau. Dole aka ƙyale su. Ƙarfe 4 suka iso Kaduna saboda an ɗan yi delay da suka samu wurin ɗaukar kayayyakinsu da kuma wasu excuse ɗinsu. Suna isa gida duk suka ji ko ina shiru, kasancewar ana bacci. Haka dai Simra ta ja jakarta, Samra kuwa ta ce ba za ta iya ba, sai dai idan gari ya waye masu aiki su shigo mata da shi. Suka shigo ɗakin su suka cire kayan jikinsu suka yi wanka, sannan suka sa kayan baccin su suna jiran kiran sallah. Sai da suka yi sallar asuba sannan suka koma bacci. Ƙarfe 6 Khadija ta hau aikin gida bayan ta yi sallah ta gama komai. Tun daren jiya Hajiya ta faɗa mata abubuwan da za ta yi kafin su tashi da abubuwan da za ta haɗa wa su Simra. Khadija ta iya abinci a halin yanzu sosai, har ta drinks da snack Hajiya ta koya mata. Inda Hajiya ta leka ɗakin su Simra ta ga sun idar da sallah suna bacci, kamar za ta cinye su dan murna fir. Fatar su ta ƙara kyau, wani irin shining da yake dama su ba farare ba ne, duk yaran Hajiya chocolate color ne in banda Minal da ta kasance ita kaɗai fara, ita kaɗai ce ta ɗauko hasken babansu. Hajiya ma chocolate ce dama kalarta, amma irin mai shegen kyan nan ne, tana da matuƙar kyau sosai. Haka zalika yaranta. Minal da ta kasance fara ma ta fi su kyau sosai. Hajiya ta je kicin inda ta samu Khadija ta kusa gama aiki saura kaɗan. Ta ji daɗi sosai a gaskiya, ba ta san lokacin da ta ce mata, "Sannu da aiki, Diza." Khadija ta amsa da murmushi a fuskanta tare da tambayar ta ko su Sumra sun iso lafiya. Ta ce mata ba su ma haɗu ba saboda suna bacci har yanzu. Khadija ta ce to shi kenan. Murmushinta na nan, ta matsu ta ga yaran nan ita ma. Haka dai suka gama haɗa komai misalin ƙarfe 8. Alhaji Kamde da Aiman sun ɗaga tafiyar su zuwa Talata da safe. Sai misalin ƙarfe 10 su Sumra suka tashi daga bacci, brushing suka yi ɗakin momin su da gudu suka hau jikinta suna murna. Ta ce, "Ku dai ba ku girma, ba ku girma wallahi, shekaran ku 20 yanzu amma kaman yan shekara 2." Dariya kawai suka yi suka fara bata labari. Ta ce musu, "Mu je can babban falo ku yi breakfast." Babu musu suka tashi, dama sun yi missing na girkin momin su. Suna isa suka tarar da Daddy da Aiman, da sauri suka faɗa jikin Daddy suna murna. Daddy haka zalika, inda suka yo kan ya Aiman ya tarbe su. "Wai kukan ba ku girma ne, me haka ne?" Daddy ya watsa masa harara tare da cewa, "Kai ka fiye fitina da masifa wallahi. Daga dawowar yaran nan zaka tashi ka fitine su, to maza ka tashi ka wuce Abuja yanzu." Da sauri ya fara roƙonsu saboda baya son zuwa Abuja.
Simra da Samra suka hau dariya. Daga nan ne suka fara hira sosai dukansu. Aka fara breakfast. Sai da suka gama, Momi ta ce ma Simra ta kira mai aiki ta zo ta kwashe kwanukan nan, inda ta kai kicin ta wanke su yanzu, saboda ba ta so ana tara mata kwanoni. Sannan Simra ta ce, "Momi, Furera na nan dama bakin ce za ta yi aure ba?" Momi ta ce, "Wata ce wannan Furera ta tsufa a gidan mijinta ma." Simra ta ce, "Allah dai ya sa wannan ba ta saki magana kamar Furera." Momi ta ce, "To babu laifi dai kam." Simra ta tashi ta je kiran Khadija. A haraba ta same ta tana wankin wasu kayanta. Daga bayanta ta hango Khadija, ta ƙaraso ta ce mata, "Ke, ana kiranki." Juyowa Khadija ta yi da sauri ta gaida ta gaishe ta da yi mata sannu da zuwa. Da fara'a a fuskar Simra ta juyo ta dawo dining. Ta iso ta ce, "Kai Momi, ina kika samo yarinya mai kyau haka kamar wata Balarabiya?" Momi ta yi murmushi ta ce, "To sannu sarkin surutu, ni dai ki zauna ki bani wuri." Aiman inda ya haɗa rai ya ce, "Daɗi na da ke akwai wauta, babu abin da kika sani sai shirme. Yanzu 'yar aikin ne mai kama da Balarabiya?" Tsaki ya ja kawai. Daɗi da hankalinsa yana kan abincin da yake ci ne. Bayan sauraron su sai kawai inda ya magana. Samra ta ce, "Ai kuwa bari na tashi na je na ga Balarabiyan din." Suka kwashe da dariya ita da mutumin nata Aiman. A nan Daɗi ya juyo ce, "Wai me haka kuke ne? Ba ku san abinci kuke ci ba ne?" Momi dama ta tashi domin haurawa sama tun ɗazu. Zuwan Khadija wurin ne yasa Simra ta koma ta zauna. Dama zuwa za ta yi ta ganta. Wai Daɗi tashi yayi, shi ma ya haura sama. Da fara'a a fuskar Khadija ta gaida Simra. A ganin ta Simra ta yi dariya ta ce, "Ai mun gaisa ɗazu, ga dai wacce ba ku gaisa ba," tana nuna Simra. Khadija ta yi murmushi ta gaishe da Samra. Samra sake baki ta tana kallon Khadija. Ta daɗe bata ga mutum fari mai kyau haka ba sai akan Khadija. Kwata-kwata farin mutum baya mata kyau, amma ta tsara wa hasken Khadija. Gaskiya ta haɗu, ga kyau, ga tsayi, ga hanci, ga shape, yarinyar ta haɗu. Khadija ta ƙara gaishe ta, jin ta yi shiru, da fara'ar ta ita ma ta amsa. Aiman kuwa harara yake wa Samra. Ganin yadda take kallon Khadija tana murmushi, Khadija ta zo kwashe plate ɗin da ke gabansa, bata sani ba plate ɗin da ke hannunta ya faɗi ya ɓata masa jiki. Kasancewarta da tsoro, take ta kwashe plate ɗin saboda Aiman da ke zaune a wannan wurin ne. Tsoron ne yasa kawai farfesun da ke plate ɗin ne wadda ya rage ya zube masa a jiki ya ɓata masa kaya. Kafin in rufe wannan babi ɗin, akwai wurin da ɗazu ban sanar da ku yadda aka yi shi ba, to bara in sanar a nan kawai kafin in wuce ci gaba. Inda Aiman ya zo kicin ya samu Khadija, bai samu momin shi ba, ya wuce neman ta. Ya zai wuce a falon da ke kusa da kicin ɗin, ya hango ta za ta shigo, za ta shige kicin. "Mom, ina kika shiga ne?" Ta ce, "Na je canza bedsheet ɗin ɗakunan can ne, gadon duk sun yi ƙura." Aiman ya ce, "Da wannan aiki kike sa wannan yarinya akan kicin, kin je kina sa ta a kicin tana tattaɓa mana plate da sauran kayan kicin, bana so." Momi ta ce, "Yarinyar nan tana da tsafta da hankali da komai, matsalar ta dai sanyin jiki, dan haka ba na son iya yi da shishigin ka." Ya ce, "To ni kan dai zan wuce." Ta masa Allah ya tsare, sannan ta shige kicin. A gefen small mommy kuwa, Hajiya Abida ta yi mata magana, amma ina. Sun gama biki ta tsaya a gidan wata 'yar uwan mamansu na garin Maiduguri. Sun shirya da mijinta sosai, har sun daidaita, sun tsaida da magana za ta koma gidansa. Yau Khadija ta cika wata 1 da sati 1 a gidan Hajiya. Yanzu ayyukan gida ta riga ta saba, komai ta koya, ta iya komai, tana ƙoƙarinta, tana ganin ji abin da ya kamata da sauri tana iya yin shi saboda masifar Hajiya. Akwai masu aiki a gidan kuma mata, amma ko a fuska sun girmi Khadija sosai. Su dai aikin su dafa wa sojoji abinci ne, sai kuma kula da share-share na harabar gida da sauran ayyuka na other part na gidan. Ba su zuwa ɓangaren su Hajiya saboda Hajiya ba ta so, shi yasa suka kiyaye. Khadija kaɗai take da ikon shiga ɓangaren ko ina tunda a can take aiki ita. Khadija na zaune a ɗakinta da Ƙur'ani a hannunta tana tilawa, ta ji Hajiya na ƙwala mata kira. Ajiye Ƙur'ani ta yi a tunanin ta wani laifi ta yi. Isar take da wuya ta iske mamanta a zaune kan kujera da wata koɗaɗɗiyar atamfanta red and black da wani fulawa a jiki. Da gudu ta faɗa jikin mamanta tare da hara. Hajiya sai dai harare-harare da take ganin mamanta da irin wannan shiga, a zuciyarta ta ce ƙauyawa kawai, a fili kuma ta ce ma Khadija, "Ki shiga ki kawo mata lemo da abinci man, kin zo kin kankame ta kamar wacce ta shekara 10 baki ganta ba. Ka sha, ki sha abu da ki yi abu da sauri, kuma abin da aka ce ki ɗauko da hankali za ki ringa tafiya."
Amma da kika ga mamanki, ai ki rugo da gudu kamar wacce kika kasance menene. Aminatu ta yi dariya a zuciyarta ta ce, kai wagga mata akwai masifa gaskiya. Hajiya ta ce, na dai bari zan haura sama na faɗa ma Alhaji kin zo. Aminatu ta ce, na gode ƙwarai. Khadija kuwa ta rasa inda za ta sa kanta don murna. Da sauri ta ɗauko mata drinks mai low sugar a cikinsa, inda ta kawo mata ta ajiye wa mamanta, ta ɗebo mata shinkafa da ta girka da sauransu, ta kawo mata komai. Suka gama duk abin da za ta yi, ta kawo wa maman Aminatu. Sai kallon abincin take yi, ta ji daɗi gaskiya ta yadda Khadija ta ƙara fresh, ta ji daɗi haka. Ta ci abinci ta gama, sannan ta dubi Khadija ta ce mata, ina fata baki da matsala da mutan gidan. Khadija ta bata ɓoye mata komai ba, ta ce ba ta da matsala a gaskiya, sai dai masifar tsiya. Wannan kenan. Bayan ta gama ne mamanta ta mata faɗa sosai akan rashin aiki da wuri, ta ce mata dole ta yi komai da wuri tunda haka yake. Khadija ta ce insha Allahu za ta canza. Sannan ta fara yi mamanta maganan karatunta kan son ci gaban karatunta. Aminatu ta ce zai yiwu kuwa yadda na ga fuskar matan nan, amma dai bari ta fito na ji duk sai in ji abin da za ta ce. Sun sha hira sosai. Aminatu na bata labarin zuwanta gidan maman Yasir da ta na da ta tambayi Khadija, ta faɗa mata gaskiyar magana akan tana aiki a wani gida, amma bata faɗa mata nan bane. Kuma ta faɗa mata yadda ran maman Yasir ya ɓaci sosai. Ta ce dole sai kin bar aikin nan gida ki zauna a gidanta tunda su Suhaila suna nan. Da ƙyar Aminatu ta yi wa maman Yasir bayani, sannan ta haƙura ta gane ba don ta so ba. Khadija ta ce Allah sarki maman Yasir, Allah ya saka mata da aljannar Firdausi. Aminatu ta amsa da amin. Hajiya na saukowa da Alhaji a bayanta, sannan ta durƙusa har ƙasa ta gaida shi, sannan ta koma ta zauna. Alhaji na jan Aminatu da hira tana amsa masa. Hajiya bata damu da hirar ba, tana waya ne da mamanta. Sai da Aminatu ta jira ta gama, sannan ta ce dama tana son magana da Hajiya ne akan Khadija, ko za su shiga daga ciki. Hajiya ta ce babu damuwa, ta faɗa a nan kawai. Khadija dai ta nitsu ne kawai tana sauraro, bata ce komai ba, tana zaune ta kasa komai, tana wasa da yatsun ƙafarta. Aminatu ta ce kan maganan karatun Khadija ne, ta fara nisa kuma gashi na ta zo na zo na sa ta saboda damuwa, tana sha'awar ci gaba da karatu, shine na ce bara na zo da kaina sai na faɗa muku, idan kun amince a taimaka don Allah, ko da a cikin kuɗin aikinta ne a ɗarin ƙasa ba ta na makaranta. Hajiya ta yi shiru, ta so ta yi masifar nan nata, amma ganin idon Alhaji ya sa ta yi shiru. Sai da ta nesa ta ce gaskiya ba zai yiwu ba, tana aiki tana makaranta, sai dai in a zaɓi dai kawai ina ga zai fi. Allah sarki rayuwa kenan. Alhaji ya katse mata magana ya ce ya za ki faɗi haka maman Minat, tunda yarinyar nan tana sha'awar koma makaranta, ai it is not, kuma this is a very good idea, I think a barta ta ci gaba da karatunta. Hajiya bata so ba ta sauran mijinta ya ɓaci ko kaɗan, sannan kuma ta amince da hakan, shi yasa ta ce to babu komai baban Minat. Ya kalle ta ya murmushi, ita ma murmushin ta ya masa. Hajiya ta ce amma dai kin san dole za ki rinƙa tashi da safe ko, saboda ki kammala komai da wuri ki tafi school. Aminatu ta ce dole ta za ta gyara ko ina kafin ma ta tafi makaranta. Hajiya ta ji daɗi sosai. Sannan Alhaji ya ce akwai wani private school a nan bayan gidan nan, sai a saka ta, a sa Malam Isa mai kula da sauran ma'aikatan gida ya tambaya mana registration da komai gobe in Allah ya kai mu. Daga nan sai a saya mata takardu da komai a saka ta kawai na school ɗin. To alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan zan huta cikin littafi na huɗu. Ai min haƙuri da uzuri, mu je zuwa littafi na biyar wadda shi ɗin ma tare suke kamar yadda na yi muku alƙawari. To kun ji inda da ya kasance a cikin littafin Hadiza Idris ta yi mai taken Wayyo Duniya, wanda ya kasance sadaukarwa tukuici ga Maman Didat. A madadin Hadiza Idris ta yi da Maman Didat ne mai nishaɗantar da ku nake cewa a huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na biyar ɗin wadda tare suke domin jin yadda za ta kaya a cikin littafin Wayyo Duniya. Gashi dai yanzu za su ta a makaranta sun amince, sai mun haɗu.